لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار. ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, dukkan bayin Allah da ke wannan wuri mai tarin albarka da sauran masu kallonmu da sauraronmu ko ina a cikin duniya, wanda ke kallonmu yanzu haka da kuma waɗanda nan gaba za su saurare mu kuma su kalle mu, ina ma kowa gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki, wanda da ƙarfin ikonsa da taimakonsa da kyautarsa ya ba mu iko muka sake dawowa wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA, wanda ke maƙwabtaka da gidan dawa, a inda kowace rana cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daidai wannan yammaci. Kuma ikon Allah, yau Allah ya nufe mu da yin azumi 10, kuma da samun Juma'a biyu cikakki cikin wannan wata mai albarka. Babu shakka samun juma'o'i guda biyu, uku, huɗu cikin wannan wata ba ƙaramin alheri ba ne, domin an kwashi lada mai ɗimbin yawa ga wanda ya nemi ladai. To muna fata Allah ya sa mu cikin masu neman lada kuma wanda suka same ta. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sa albarkarsa da alkhairinsa gare mu duka gaba ɗaya. Allah ya sa yadda muka fara azumin lafiya, muka ƙarshe shi lafiya. Kuma Allah ya datar da mu da samun daren Lailatul Qadari. Babu shakka yau an kwashi 1 over 3 na azumin, one third kenan, ko ɗaya bisa uku. Mun ɗauki sulusi, mun ɗauki sulusi. To wannan abin lura ne cewa ranaku da kwanuka suna wucewa kalamhil basar, kamar ƙiftawa ido. Wasa-wasa kamar jiya aka fara, yau gashi an kai, za a kai na 10 cir. Saura 20 ko 20 ba ɗaya, Allah kaɗai ya sani. Muna roƙon Allah ya albarkace mu ga wanda muka yi, kuma ya albarkace mu ga wanda za mu yi nan gaba. Wanda Allah bai nufe shi ya kai ba, muna roƙon Allah ya sa mu cika da kyau da imani in ajalinmu ya zo. Nan ma muke ta'aziyya ga Alhaji Abu Modibbo, wanda shi ya ba da duk wurin nan da ake ciki da kuma fara gina masallacin nan har ya kai linta. Ɗansa babba Alhaji Aminu da Allah ya masa rasuwa, ɗazu-ɗazun nan muka yi jana'izarsa a makabartar filin Samji. Muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Madama masu bibiyar karatunmu suna jin muna sa shi addu'a saboda lalurar ciwo da rashin lafiyar da ya ta fama da ita. To Allah madaukin sarki ya warkar da shi, ciwo ya warke.
Dan Bahaushe ya ce ciwo ya warke, to yana nihin mutum ya rasu kenan. Ciwo ya warke, muna fata ya samu warakai tun daga nan duniya har lahira. Jiyar da ya sha, muna roƙon Allah ya sa ta zama kafara gare shi. Mutum ne na kirki tun da muka taso muna yara, ba ka ganin a ce wancan abokin faɗan shi ce, wancan ma abokin faɗan shi. A'a, shi yana da girmama mutane, yana darata mutane, kuma ya san mutuncin kowa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan halin shi na kirki Allah ya sa ya bi shi, kuma Allah ya sa albarka ga 'ya'yan da ya bari. Akwai kuma Alhaji Ibrahim Magama, wanda shi kuma wani ɗan uwa ne gare mu a Malumfashi yake, shi ma da Allah ya mai rasuwa. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa shi ma iyakar wahalar da ya sha kenan. Akwai Alhaji Hassan Tukur Tingilin, wanda shi ma jiya ya haɗari wajen hanyar shi ta dawowa daga inda ya je. MD na Water Board, Allah ya masa rasuwa shi ma bisa hanyarsa. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Wannan haɗari da ya yi, Allah ya sa ya zama masa kafara. Babu shakka a cikin wannan wata mai alfarma, amma mutum ya mutu yana da azumi, kaga ana sa ran zai sha ruwan shi a can ke. Allahu Akbar. To Allah ya ji kansu wannan bayan Allah duk da Allah ya marasuwa. Ko kuma Alhaji Yusuf Hanya, wanda shi kuma ya rasu, shi ma ina ji har yanzu yana Egypt ma ba kawo sa ba. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa iyakar wahala kenan. Akwai wani bawan Allah da ya ce don Allah a sa shi addu'a, tun da suka rabu da matarsa kusan shekara 5 har yanzu cikin matsala yake. Muna roƙon Allah ya yi mai matsala, kuma Allah ya sa ba cutar ta yake ba, domin dama in ita ke cutaswa ta tafi, to sai ta ga sai Allah ya jarabce ta. Haka kai ma in kai ke cutar ta, to haka abin zai zama fa jama'a. Shi ya sanya mutane kowane ya zanna da abokin zamansa da kyautatawa, kamar yadda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Za mu iske ayan nan gaba, nan gaba za mu zo duk dai tunda mun shiga magana aure muke yanzu, ko maganar zamantakewa, za mu je yadda Allah ya tsara ai. An fahimta? To shi wannan bawan Allah muna roƙa masa matsalar da yake ciki, Allah ya gusar mai da ita. Akwai wata baiwar Allah, ‘yar uwar Musa Kandahar, wanda yana daga cikin masu sauraron karatuttukanmu, da suna Zulai, ita ma ya ce tana fama da rashin lafiya. Muna roƙon Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya. Akwai kuma wata baiwar Allah dai mai matsala a nononta, kamar ko kensa ce ta samu, tana fama da matsalar nono. Akwai wata baiwa Allah mai suna Hajiya Rabi, ita ta bugo take gaya mana ga sunan, suna tunanin ma da su zo nan masallaci, ce a ba komi, za a sa su cikin addu'a in Allah ya so, ba ma sai sun wahala ba daga ƙauyen da suke sun taho. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya warkar da wannan baiwa Allah, kuma Allah ya ba su abin da za su yi hidima na wannan matsala ta taso mata. Allah ya yalwata masu, ya buɗa masu. Don yanzu halin yanzu in ciwo ya samu talaka, to da sai a ce Allah dai ya kyauta. Mai kuɗin ma ya ƙare, balle wanda dama abincin da zai ci shi yake nema. To Allah ya kyauta, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Akwai wata baiwa Allah kuma ita ma dai mai suna Fatima, tana addu'a Sunanta Fatima, tana roƙon Allah madaukakin sarki ya ba ta miji na ƙwarai. Da wata baiwa Allah da ake ce masa Samira, ta ce ta gama karatunta ko kuma ta yi karatunta likitanci, kuma dai har yanzu ba ta samu ta yi auren ba. Tana roƙon Allah ya ba ta miji na ƙwarai na kirki. Muna roƙon Allah ya azurta wannan baiwa Allah da sauran dukkan mataye da ba su samu miji ba. Muna roƙon Allah ya ba su mazaje na ƙwarai. Su ma mazajen da wanda suka ce ma da wanda ba su ce musu addu'a ba, duka muna roƙa dai Allah ya ba kowa macen ƙwarai. Duk wanda ya tashi yin aure, to muna yi masa addu'a Allah ya azurta shi da samun mace ta kirki, ita kuma macen Allah ya azurta ta da samun miji na kirki. Allah ya sa mu dace. Muna ƙara addu'a ga 'yan uwanmu Falastinawa, wanda ko ɗazu ina gani a satellite irin cin mutunci da ƙasar Isra'ila take masu, buge gidaje a roshe a jefa bam. Ga azumi suna yi gwanin ban tausayi, suna ta gudun hijira, mutum an roshe gidansa, benaye an bubbuge, kuma sannan an jefa masu bama-bamai, wasu sun mutu, wasu sun jirkita. A ɗauko yaro, wani yaron ka gan shi ba ƙafafuwa, wani ba hannuwa, wani ɓangaren jikin ya zabtare. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dagargaza wannan ƙasa ta Isra'ila, da ita da ƙasar da ke goya mata baya ta Amerika, duka Allah ya mana maganinsu. Dan ba mugaye masu cuta addini yanzu kamar shugabannin Isra'ila da Amerika. Su suka yi kowa yaƙi da addini da cin mutuncin addini, kamar yadda jiya na faɗa. In Allah ya taimake mu suka roshe, to muna sa ran za a samu sauƙi. Yasa muke addu'a Donald Trump na Amerika, Allah ya sa kai ƙara cin zaɓe. Kuma duk wanda zai tsaida zaɓe ma mai irin hali irin nashi, Allah ya sa kai ya ci, Allah ya sa su faɗi. Shi ma wannan mugu na Isra'ila Netanyahu, Allah ya rosa shi, shi ma Allah ya sa duk wani mai hali irin nashi na dabbanci da rashin tausayi, Allah ya sa kare ƙara cin zaɓe a wannan ƙasar. Allah ka tsare bayanka a inda duk suke, duk masu ƙoƙari su yaƙi da musulunci da musulmi a nan cikin ƙasai da wajen ƙasan ma duka, muna roƙon Allah ya maganin su. Kuma duk masu kawo makamai suna saida ma 'yan ta'adda, suna bi suna kashe mutane, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya maganin su gaba ɗaya. Allah ya kawo mana aminci da walwala da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da jiharmu ta Katsina da arewacin ƙasarmu baki ɗaya. Kuma Allah ya haɗa kanmu, ya hidda gaba da ƙiyayya da hasada da jin zahi da baƙin ciki a cikin zukatanmu mu duka baki ɗaya. Allah ya sanya mu cikin bayinsa na ƙwarai, kuma sanya mu cikin bayinsa na kirki. Ba mu ikon aikata alkhairi a cikin rayuwarmu baki ɗaya, ya kare mu daga yin sharri ko yi ma wani sharri. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. In Allah ya sa ka halka, ka ci gaba. Na ka fara lishe ido. Bismillah. Wa yasalunaka anil mahidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى
Na'am. To Allah maɗaukin sarki ya ce sa'alunaka anil mahid, suna tambaya ka kan wurin wato haida, ana tambaya ka kan haida ko kuma wurin da ake yi haida. An gane ko? Al-mahid shine al-haid din. Al-haid shine sunan. Mahid inda ake fito da jinin. Aw makanahu, ko ka ce ma a ita kanta haida suna tambaya ka kanta, ita kanta in particular, ko kuma a wurin da jinin yake fitowa suna tambaya ka kanshi. Madha yuf'alu bin nisa'i fi, ya kamata a yi da mata lokacin da suke cikin jini. Kaga idan an ce al-mahid masdari ne mimi, ma'anar shi shine al-haidu. An gane? Al-mahid ya salunaka al-mahid ma'ana al-haidu masdarun mimi, wato kamar ma'ish ne, ma'anar shi al-aish. Idan ka ce al-ma'ish ma'anarsa shine al-aish. Roba yana cewa ilaika ashku shiddatal ma'ish wa murra awamin natanarishi. Aga shi ma nan cikin baitinsa sai ya ce ilaika ashku shiddatal ma'ish, bai ce shiddatul aishi ba, sai ce shiddatul ma'ish. An gane? Wato yana nihin yana kai ƙara ga Allah tsananin rayuwar da yake ciki, yana cikin matsala na rayuwa. Ya ce domin matsalolin wucewar kwanuka na yau da kullum sun sa duk gashi na ya cire. An gane? Alama ce ta tsufa ko? Ga tsufa ga ba kuɗi. Kusan idan abin ya zo ya taru biyu to akwai matsala. Ga tsuha ga ba kuɗi ko? Eh, tsufa zai yi daɗi idan akwai kuɗi isasshe. Baka da problem ko? Eh, tunda baka iya zuwa ka nemo, ko ba ka yake ba? Baka iya nema. Don akwai su shikenan sai a ci gaba da kashewa. Yasa masu hikima suka ce wanda duk ya wahala lokacin ƙuriciyarsa, to idan tsufa ya zo sai ya huta. Idan ka ce za ka huta tun lokacin ƙuriciyarka, to in tsufa ya zo sai ka wahala. An fahimta? Don haka wanda duk ya ce shi ba zai wahala ba tun yarinta, to ya shirya wahala in ya tsufa. Wannan ajiye take. An fahimta? Kamar yadda shi Roba ne yake cewa, yake faɗa da wannan baitin, ilaika ashku shiddatal ma'ish, ya ce wa murru awamin natadna dishi. Wato kun ganin shi ma ya amfani da al-ma'ish kamar al-mahid ne, wato ma'aunin su iri ɗaya ga masu sarraf. To kenan wato ana kuma amfani da al-mahid akan zamani da wuri. An gane ko? Ya ce alhaidu din ya zama mujazi ne, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya fassara cikin tafsirinsa. Al-Azhar yana cewa ana ce ma wakila lil haudi ko kuma haudun, an ce ma wakila lil haudi haudun, an ce ma wato tafki mai zubar da ruwa, li'anna al-ma'a yahidu ilaihi, domin ruwa na kwararowa cikinsa, ay yasilu. Ana ce mace ha'idun, mai haida, wa ha'idatun, kuma ana iya ce mata ha'idatun, ko ka sa ha'un ƙarshe, ko kuma ka ce ha'idun, mai zubar da jinin haida kenan. An gane? Dai yana so in fassara muku ma'anar da Allah ya ce wasu alunaka anil mahidi din ne. Kamar yadda Alfarra'u ya faɗa yake cewa ka ha'idin yuzna biha ghairu tahiri. Kaga shi ya amfani da ka ha'idatin yuzna biha ghairu tahiri, kamar mai jinin haila ce wanda wani mara tsarki shi ma cikin janaba kuma sai ta yi zina da ita. Kaga ƙazanta bisa ƙazanta.
An gane? Shi yasa sai ce ka ha'idatin yuzna biha gairu tahiri. Kaga sai amfani da ha'idatun nan, bai ce ka ha'idin din ba, sai ce ka ha'idatin, ya sa mata tawun ɗin ƙarshe. To ma'anar shi hada yahidu haidanan, abin da ke kwararowa yana fitar da ko dai wani ruwa, ko kuma ya fitar da jini, ko kuma ya gudanar da wani abu. Duk da Larabci ana kiran shi wato ha'idun ko ha'ida. Wa yasalunaka anil mahid, suna tambayar ka akan wurin haida. Wato nan wurin za mu ƙara sharhi in mun zo ƙarin bayani kan ma'anar ha'id ko kuma mahid. Shin ana nihin jinin hailan ne ko wurin da ake zubar da jinin haida? Ana ganewa? Suna tambayar ka kan shi ya za a yi. Sai Allah ya ce qul huwa azan, ka ce ƙazanta ne. Ashe mahalluhu wurin ƙazanta ne. Yu'zi man yaqrubu, wanda duk ya kusance shi zai cutar da shi. To akwai wani mai tafsiri da na gani ya kawo cutaswa da yawa. Inda an ce azan, abin da zai cutar da kai. An fahimta? Abin da in ka je kai taɓa shi zai cutar da kai, shi ake ce ma azan. Kamar yadda Ata'u yake cewa abin da ake ce ma azan ai qazarun, shi ya fassara cewa ƙazanta ce. Kaga kenan al'adha ga lugga shine ma yukrahu min kulli shay, duk abin da ake ƙi ko menene sunan shi azan ga luggar Larabci. Shi yasa ma Allah yake cewa la tubdilu sadaqatikum bil manni wal aza, ko kada ku ɓata sadakar ku da gori da cutar da mutane. Ka ba mutum kyauta ko kai mai wani abu, sai ka zo ka riga cewa ai dai nan ni ne ma kaza, ko ba ana wannan ba? Ko kuma ka zo ka iske mutum kai ta surha mai zagi, duk cutarwa ce, azan ne. Duk abin da ake ƙi na wani abu to sunan shi azan. An fahimta ko? To shi sanya wato aka kirawo jinin haida da sunan ƙazanta, ko kuma inda jinin ke fitowa shi kanshi idan jinin na cikin zuba na haidan shi ma ƙazantan ne. An fahimta? Wato ma'ana duk abin da yake iya cutaswa. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce qul huwa adhan, ka ce shi ƙazanta ne. Ana ganewa? Sannan ƙazanta ne shi wannan jinin da ke zuba. Akwai abubuwa da suke iya kamuwa, ta iya yiwuwa in taho da wancan bayanin da na gani cikin wancan tafsirin, in na ga hali yayi in gaya maku cututtuka da mutum ke iya kamuwa da su idan har yana je ma mace lokacin jinin haida. To yanzu akwai musulmi waɗanda su in mace na jinin haida ma ba ruwansu, sai ce ai Allah bai ce ka aje wurin ba. An gane? Amma za mu ji ya ce qul huwa azan fa atazilun nisaa fil mahid. Ko? To su sai an ce fala tujami'uhunna kirikiri sannan su ga nasu hauka. Daga cikin cututtukan da mai hwada ma mai jinin haida yake kamuwa da shi, na farko shine akwai akam, a rashin haihuwa. Don mai fada ma mai jinin haida to akwai yiwuwa ya samu akam, ya samu rashin haihuwa, ya zan ba ya daina haihuwa. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma akwai wata rashin lafiya, wata cuta mai sa makyarkyata daga baya, ji kawai bayan ka na ta kat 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 haka. Shi ma duk mai faɗa ma mai jinin haida zai gamu da wannan. Sannan akwai ciwo mai wuyan magani, akwai infection wanda in ka kamu da shi, shi ma sai ka daɗe ai ta magani a kasa samun wato warakan magani. Saboda Allah ya ce dai cuta ce, ƙazanta ce, kai kuma ka ƙi abin da Allah ya ce, ka je ka yi abin da ka ga dama. To za ka gamu da matsala, domin don Allah ya ce ma kar ka yi abu kuma ka je ka aikata abin, to ka shirya gamuwa da matsala. An gane? Shi yasa nan Allah madaukakin sarki ya ce Ka ce masu ƙazanta ce. Za mu ƙara sharhi nan gaba idan na zo wajen bayani kan hukunce-hukunce. Fa'tazilun nisa'a fil mahid, don haka ku ƙyale mata, ku rabu da su lokacin da suke cikin jinin haida. Fa'tazilun nisa'a fil mahid, idan mace tana zudda jinin haida, to ku nisa da su. Ai utruku wata'ahun, ku nisanci saduwa da su, shine fa'tazilun nisa. Ba ana nihin ka guje ta ba, kamar yadda wasu kuma yadda suke, idan mace ta fara jinin haida sai a samu ɗaki sai a kulle ta, ba ta ƙara hulɗa da kowa sai ta gama. Shi kuma wannan ya saɓa ma ƙa'ida. Za mu iske hadisai ingantacci, ba korarsu ake ba, ba nisantar da su ake yi ba. Domin Annabi tsira da aminci Allah ya ce, "Isna'u kulla shay illa nikah." Ku yi duk abin da ya kamata ku yi da mata, amma ban da saduwa da su idan suna cikin jinin haida. Ana ganewa? So kun ga Musulunci ya tsara irin yadda ya kamata a yi. Da ka wuce ƙa'ida kuma ko ka kai ka ƙetare yadda aka ce, to sai ka shiga matsala. Za ta yi abinci, su kuma Yahudawa su ba su ma cin abinci da ita, ko abincinta ba a ci, kuma ba ta matsowa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, ai ita haida, jinin haida shine ƙazanta. To bari in gaya muku wani abu kuma, wani ta'addanci da 'yan tsubbu ke yi. Kun ga dai Allah ya ce jinin haida ƙazanta ne, cuta ce ko? Ƙazarun ne, cuta ce take fitaswa. Shi yasa, kahin kai ga wancan bayanin, mace in ta samu ciwo, musamman wanda yake da alaƙa da infection kowane iri, sai ya daɗe jikinta yana ta girma ba tare da ya cutar da ita ba fiye da namiji. Saboda ita duk wata ko duk bayan kwana 20 ko kwana 19 ko duk bayan kwana 15 tana flushing na cutar da ke cikin cikinta ta hiddo ta waje ta jini. Kai kau namiji in ya kama ka, dama jinin na nan ba inda yake zuwa, ba ka hidda shi. Don haka da ka kamu da shi, dan da nan sai jikinka ya nuna ka kamu da wannan ciwon. An gane abin da ke ni? Yanzu da yawa mata masu ɗauke da HIV ba su cika saurin kamuwa da bayyanuwa da shi ga jikinsu ba sai an auna. Amma namiji in ya kamu da shi, in dai ba magani yake sha ba, to ba a daɗewa zai bayyana jikin shi. Ana ganewa? Saboda jinin yana nan bai canzawa. Ita kau nata yana fita kuma Allah na halitta wani. Wata hikima ta Allah shine, shi wannan jinin da take fiddawa alamu ne na nuna cewa ta yi ƙwai. Farko dai alama ce cewa tana ma yin ƙwan, na haka akwai possibility na ta samu haihuwa. An gane? So idan ta wo ƙwan, sai ba a samu ƙwayayen namiji ba sun je sun ƙyanƙyashe shi. To sai ta mahaifai sai ta hiddo su waje tare da wannan jinin in lokaci ya yi. An fahimta? Sai ta turo shi, sai ta ingizo shi, sai jini ya zo, sai ya fito, sai ya nuna alamar cewa yanzu ta yi ƙwai, har ƙwan ya yi expiring, ga nan ta hiddo shi. Sai za ta hiddo shi, duk wasu cututtuka kuma da suke da alaƙa da jinin za su biyo sai su fito tare. Ana ganewa? Wannan hikima ce ta Allah. To kuma da zaran sun gama fita duka, to sai mahaifai ta fitar da wani farin ruwa, shine masu fiƙihu suke ce ma ƙassa fara, ƙassatul baida, wadda take zuwa akhirul haidi. An gane? To shi kuma alama ce ta yanzu mahaifar tana nuna wani indication, wasu alamu mai cewa yanzu ta shirya nan gaba ɗaukar wani cikin. Ana ganewa? Ta zama ready, idan wani cikin ya zo zai iya shiga. Ana ganewa ko? To da zaran ta yi jini yau, kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zuwa shidda zuwa bakwai. To daga nan ya ɗauke, in In mai kwana 3 ce ta ɗaya, biyu, uku. To idan ta ci gaba huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, to daga 12, 13, 14, waɗannan shine kusan ovulation period nata, lokacin da tana iya samun ciki. An fahimta? So lokacin da zaran ƙwan namiji ya shigo, to yana iya zama ɗa, tana iya samun ciki wannan lokutan. Amma kafin waɗannan kwanukan, kamar immediately bayan ta gama jini, shi ma ba za a samu ciki ba, sai dai kuma Allah ya ƙaddara. Kun san shi abin Allah, ba abin da ya gagare shi. Amma dai ƙa'ida ta ilimi shine immediately bayan ta gama ba za ta iya samun jini ba kwana ɗaya, biyu da gama jini. An gane? Haka nan idan aka wuce wancan kwana 13, 14 a zuwa 15, to shi ma lokacin ta yi ƙwan, ƙwan ya riga ya yi expiring. Idan aka wuce kwana 1 zuwa 2 ba a sako ƙwan da zai ƙyanƙyashe shi ba, to kuma zai lalace da kansa. Ana ganewa? So lokacin ko da an samu haɗuwa tsakaninta da mijinta, yana da wuya a samu ciki kuma, in dai ba al'amarin Allah ba, domin shi ke juya al'amuransa. An fahimta ko? Wannan shi ne. So shi yasa ko da waɗanda suke so samu haihuwa suna iya targeting lokacin da yake iya yiwuwar a samu ɗa a wannan lokacin, lokacin da ake ƙaddara cewa ta samu wannan, ta yi ƙwan. To da an je mata akwai yiwuwa a samu ɗa ɗin. An fahimta ko? Wanda ba son kuma su haihu, su kuma su sai su targeting wannan period ɗin. So in an zo lokacin ba za su sadu da matan ba. Sai ka ga cewa ko da daga baya an yi, sai ka ga cewa ba za a samu cikin ba. To amma in Allah ya ga dama kuma sai ya canza lokacin. Duk ka gama kewaye-kewayenka sai ya sa ta yi ƙwan sanda ba kai kake expecting ba. Zo kai ta faɗa, ya akai, kaza kaza, eh haka akai, yadda Allah ya haka akai, ba shi kenan ko ba ka ba? Don ka gama kewaye-kewayen dai aka sa target, aka sa takunkumi, da lokacin yayi kuma in Allah ya kaddara za a samu, sai ya sa ya jinkirta ko ya zo before. Ba shi kenan ba? Al'amarin Allah ne. Amma dai a ƙa'ida ta ilimi ga lokacin da yake zuwa. Kuma yawanci in kai targeting waɗannan lokutan za a iya samu. An gane ko? Wallahu ta'ala alam. So kun ga kenan shi zubo jinin hailan fitowarsa wata alama ce mai nuna wannan matar lafiya lau take, tana iya samun ɗa. To akwai kuma yiwuwar ga tana yin haidai regularly, regularly, duk wata kenan tana yi, ko duk bayan kwana 15. Wata tana yin jini sau biyu a wata, duk bayan kwana 15 za ta iya yin jini. Wata kuma sai bayan kwana 20 ta jini, wata bayan kwana 19, wata bayan wata ɗaya, wata bayan wata 2, wata bayan wata 3, wata bayan wata 6, wata kuma duk shekara take yin jini. To ita wannan wanda sai bayan wata 6 ta yi jini, to in ba an je an yi targeting ovulation period ɗinta ba, yana da wuya ta samu ciki, sai abin da Allah ya ƙaddara. An gane? Wanda ita ma take shekara sai shekara shekara take yi, ita ma sai an yi sa'a gaske take samun ciki. So wata gaba ɗaya ma ba ta yin jinin, gaba ɗaya ba ta jinin. Shi kuma nan wasu can baya suna cewa ai alheri ne ga mata. A'a, naƙasu ne. Dan mace ya zan ba ta yin jinin akwai naƙasu. Domin yana da wuya ta samu ciki, na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu kuma, idan infection ya taɓa ta, to tana daɗewa kafin ya warke. Saboda abin da zai sa ta rago can abin da ke cikin jinin yanzu babu shi. Bai zuwa. Ana gane abin da ke nufi? So da ta kamu da wani ciwo sai a yi ta fama kafin a samu magani. Irin wannan wanda yake da alaƙa da infection.
Ana gane abin da ke nihi ko? Au. To, shi yasa Allah madaukin sarki nan sai ya gaya mana wannan. To, abin da nake so in faɗa shine, ‘yan tsubbu suna ce ma mata su kawo masu jinin haida don su yi magani da shi. Kun ga Allah ya ce ƙazanta ne, amma da yake shi lalatacce ne na gidan gaba, shi abin da Allah ya ce ƙazantan ne kar a yi amfani da shi, shi sai ce a kamai. Domin su aljannun da irin wannan ƙazantai suke iya yin abin da ake so su yi. Shi yasa akwai sihirin da ake ce mashi sihirin ƙazanta. To ana amfani da jinin haida ciki, ana amfani da fitsari, ana amfani da kashi. An fahimta? Sai a haɗa sihirin da shi. Wani duk an gama haɗawa, sai a je sai a ba mutum, sai a ce ya ci. Kuma kai sanda za ka ci shi baka sani ba. An fahimta? Shi yasa kowa ya roƙi Allah ya bashi mata ta ƙwarai. Da an baka mai bin 'yan tsubbu da bokaye, to sai a ce Allah dai ya kiyaye. Fakat. Dan muguwa ce. Duk wanda ba Allah za ta tsaya ma ba, to wani lokaci duk abin da aka ce ta yi za ta iya yi. Za a ce ki kawo jininki, za mu haɗa magani, ki je ki sa mai ya sha. Sai a sama. Ka san an sama ba ne? Kai dai mai gida amana ce ga iyalinka, ko? Shi yasa Annabi tsira da aminci Allah ya ce, wato, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace ma an ba ta kiyaye kula da gidan mijinta, kuma sannan za a tambaye ta me ta yadda ta yadda mijin. Dan haka wato yake da kyau mata su tsaya ma Allah. Tsubbanci, bokanci, bin 'yan tsubbu da bokaye, ɓanna ce ba ƙarama ba. Idan har wani malami ko wani boka ya ce ki kawo jini na haila, kika kai mai, to farko dai duk abin da zai yi da shi, kin tallafa a yi tsahi. Wanda kuma duk ya yi shirka, ya yi tsahi, ya mutu yana shirka, to ɗan wuta ne. Simply don ki samu control na mijinki, sai ki je sai ki shirka, ki kafirci. Don macen da ta yi wannan, babu shakka ta rabu da Allah. Wani lokacin kuma ana amfani da jinin haida a ce a kawo shi don yadda ake ƙyamar jinin haila, a ƙyama wadda ake so a yi mawa da wannan. An fahimci wannan ko? Inda yanzu in jini ya zo ma ga jiki, me kake? Wanke shi za ka yi. So ita ma za ka ji ba ka sha'awar matsowa kusa da ita. An fahimta? Kamar yadda ana amfani da jinin ko na haila ko waninsa da kashi, wanda sabon kashi, ba wanda ya zama ya bushe ba, ya zama ƙarmo. Sabon, da kuma jaɓa, jaɓa sai a haɗa sai a yi wani sihiri. To shi ma da zaran ka shigo gidanka za ka riƙa jin wani irin wari yana tashi. In ta matso ka mata haka za ta ji, in kai aka haɗa mashi da ka tunkaro za ta ji kamar buɗe masai. Don haka hatred zai shigo dandanan. Ka ji ba ka son ta, ba ta son ka. Sai ƙiyayya, sai ga an rabu. Saboda wannan mugun warin ba wanda zai iya jure mai. To me zai maganin wannan? Shine azkar wanda ba su son mu hidi, wanda kullum muke gaya muku. Wani malami ya taɓa bugo mana waya. Malam, ya za ka riƙa sakin karatu arha kowa da kowa ka hidi a talabijin ko rediyo kowa ya ji? Mu kana kashe mu kasuwa. Allah ya kyauta. Allah ya shiryar da su. To, idan mutum yana azkar, ko an yi aikin banza aka yi, kawai dai matsalar shi ne kuma za a ciyar da kai ƙazanta. Wannan shi. Domin akwai wanda za a ce a sa ma shi cikin miya, da an zabga miyar ja, ka san abin da aka sa ma ciki. Ga kori taji, ga abin nan, ga kaji ciki, ina ruwanka da miya aka sa? Sai ta zuba jininta neatly.
Ko? Ka kurɓe ka lashe. Kana cewa miya ta yi. Ka gani? Da an samu muguwa malam mara imani, amma ki shirya gamonki da Allah. Dan wallahi mata da yawa sun sha su zo mutuwa, kalmar shahada ta gagara saboda bin tsubbanci. Wasu mun sha tafiya da su aikin haji, da an tasamma Ka'aba su rikice saboda tsubbanci da suke yi. An sha zuwa ce mani Alhaji ya kuɗai na can, shaidanu sun kama, za ta tai umara ko kuma za ta abin nan haka, ko kuma an taho za lokaci aikin haji za ta yi dawaful ifada, ta haukace. To kawai yawanci wasu in na samu dama har na ɗan yi musu karatu ko na yi musu addu'a haka an zuba ga ruwa ko makamanci wannan, to ƙarshe in na masu tambayoyin wasu sai ka ji cewa da yadda aka suna biyan tsubu ko bokaye. Shi ne matsala. To kun ga Allah zai bari ki je ki ibada yadda ya kamata, don a gwada maki alama tun daga nan abin da kike yi ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Shi sa sai Allah ya sai jeho maki ki gani. Ba ma matan ba, har mazan, har mazan. Mun sha tahiya da wasu, wasu da an tahi za a tai sai mun tai gadan gadan, da an ta san makaba sai mutum ya haukace da gudu ya dawo. Ƙwarai da gaske. To tun a 1996 ko 97 akwai wani da muka tai da shi, shi ma hakan abin da ya afku kenan. Ana zuwa ya haukace. Wani malami da yake mai ɗan hali ne ya ce a bari zai mai ɗawafi, ya mai sa'ayi, ya mai hajjin. Ya ce a kai da Allah saurara karamakallah. Kai ka taho da niyyar yin naka kuma ka ce za ka yi wani, ko bar shi dan ya wartsake, yanzu tunda an mun mai karatu da abin nan Allah ya sa ya wartsake ya je ya abin shi kawai. Amma batun an ce bai iya zuwa kai je ya ƙara ganin ta ya rikice. So idan kana da matsala, wani lokaci sai a gwada ma tun nan, tun nan sai a gwada ma. An gane? Wani kuma sai a ƙyale shi ya je ya yi lahiya lau. Yanzu akwai wani boka da aka yi ta biya mu kuɗin hajji, manya nan suka yi ta biya mai yana zuwa. Amma da ya je bai ma zuwa Ka'aba, sai dai ya ta Jarwal share Mansur, sannan tana nan yanzu kawai duk sun share ta dama. Ko ba ka ba, yanzu duk sun share ta ba ta. To sai dai ya tai can, sai ya gama abubuwan shi haka za ka gan shi. Amma da ya zo mutuwa, ai bai ji da daɗi ba. Kowa ya san shi garin nan ko? To, da ya zo mutuwa bai ji da daɗi ba. Kowa ya kamata ya zama ibra, aya. Amma mutane da yake ba su jin magana, su sun sa a tsubbu, a bokanci, musamman masu neman kujera da mulki da mata. Dama su ɗan tsubbu abokai ne ƙwarai, da manya masu neman zama bisa kujera, da mata masu ƙoƙarin riƙe miji, da masu ƙoƙarin kar wata ta zo, ko in wata na nan ta hita ta bar ta ita kaɗai. Duk shi ne. To sai a rabu da imani, a rabu da Allah. Ina wannan bayanin ne don tsamo da yawa. Na tabbatar da yawa in sun ji za su daina. Kuma haka muke fata su daina, shi yasa ba mu sauri wurin karatu. Za mu yi ɗaya shi filla filla yadda yake hito ma kowa. Na san ba a rasa masu zuwa wajen tsubu da wajen bokaye. Da haka in kana ciki ma, ka yi kai ritaya kafin wuri ya ƙure ma. Wallahi kai maza ka rubuta ritaya, kai ma boka saki batti, saki uku. Kai ma bokanya saki uku. Ba ka ba boka, in Allah ya nihin za ka ci zaɓe za ka ci. In Allah ya nihin za ka kai, za ka kai. Faƙad, yo ka san za ka girma ma haka kai inda ka kai, balle ka kai ga matsayin da kake sama. Boka yana iya, idan boka na iya wai makan shi mana. Ba ku gani ba jama'a, me ya hana boka ya hana kanshi mutuwa? Me ya hana? Yana kallo zai mutu. Ko? Idan har boka zai mace, kai idan likita zai mutu, to kuma na da ta ƙare.
Matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa'a wa man ishtara. Ko? Da mai ba da magani, da wanda aka yi maganin, da wanda ya kirkiro maganin, wa man ishtarahu wa ba'ahu, da wanda ya sai maganin, da wanda ya sai da maganin, duk sun mutu. To, ko ba kai ke ba? Ko kwanan nan ba mun sanar da rasuwar wani likita ba, ƙwararre ma, consultant. To inda mutuwar abin nan, ai kaga ba zai bari ya mutu ba. Saboda duk ya san makarai da abubuwan da ake tsarewa kada a kamu da cuta, amma sai Allah ya aza mashi don ya nuna cewa al'amarin hannun shi suke. Sai ya kyala mahaukaci yana nan da rai ne, da ka zaga cikin garin za ga mahaukata suna nan. Shi mahaukaci idan zai ci abinci ma sai wanda ya ruɓe, sai ya ruɓa ya kwana uku ko huɗu wani sai ya ci shi, bai cin sabo. Kuma in ka kuskure ya shaƙe ka, sai an amshe ka da ƙyal. Kai ka kullum da ke shan Swan water, in an gaisa da kai sai ka sa, menene abin corona wannan, sanitizer, ka wanke saboda kada a samu hannun abin nan ko? Sai ka kamu. Shi kuma mahaukaci gashi nan ba abin da ya dame, ruwan ma sai ya sha na kwata, ba abin da ya dame shi, kuma gar yake. Allah ya sa mai wasu abubuwa can, ya ba shi wani kariya na musamman, ko ya ci ba su yi mai komi. Kai kau da ke ta kwaf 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 ɗin sai ya ce gashi nan. Ya kwana biyu, uku, huɗu, kuma bai da ulcer, bai ci komi ba ma bai da ulcer. Kai kau ga kullum lum ul, da an diba sai ya ce ranka ya dai ulcer ce. Sai ma yawa ulcer. Ka ga mutum kamar ka kwantala jini ya hito sai ya ce ulcer ce. Ba Allah ba ne ba? Ba ruwan shi, sai ya azama cikin abin da kake cin kana ƙoshin sai a sama ciwon yunwan ciki. A shi kenan ba? Dan a gwada cewa al'amarin duk hannunsa yake, ba hannun ɗan adam ba. Ana fahimta? To ashe kenan wannan kaɗai ya isa mu koma ma Allah, mu tsaya ma Allah. Ba sai an yi tsubbu ba ko an yi bokanci. Don haka masu tsubbu su yi maza su tuba, bokaye su yi maza su tuba, masu zuwa wajen 'yan tsubbu su tuba, masu zuwa wajen bokaye su tuba. Kuma wallahi in ka bari dan Allah, Allah zai canza ma alheri ya baka sana'a wadda ta yi wannan. An gane? Allah ya sa kun gane. Dan an gane kada wata rana mu ji wani ya kewaya ko wata ta kewaya. Allah ya sa mu dace. Allah ya tsare mana imanin. Qul huwa adhan fatazilun nisaa fil mahidi. Dan haka ku nisa da mata, ma'ana ku nisa da saduwa da su, utruku wata'ahunna, ku daina saduwa da su fil mahidi, lokacin da suke zudda jinin haida. Hadisi ya zo wanda Muslim ya rawaito cikin ingantaccen littafin sa, Annabi tsira da aminci Allah na cewa isna'u kulla shay illa nikah, na kawo shi dazu. Ku yi duk abin da za ku yi banda aure. Buhari ya hiddo hadisi, shi ma ya hiddo wannan hadisin da na ambata, Muslim ma ya hiddo shi daga Ummul Mu'minina Maimuna qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza arada an yubashira imra'atan min nisa'ihi amaraha an tattazira wa hiya haidun. Idan Annabi tsira da aminci Allah yana so ya wasa da matarsa mai haila, sai ya ce kawai ta ɗaura zananta, shikenan. An gane? Don haka ba hana ka kwanta kusa da ita ba, ka yi wasa da ita, ita ma ta yi wasa da kai. Ba ana ne in ta kama jinin haila ba, sai faɗin rai da jin haushi gare ka, ita ma tana jin haushi, kai ma kana jin haushinta. A'a. A lokacin ma su mata suna ɗan buƙatar a ɗan riƙa ɗan kwatanta musu da ɗan maganganu masu abin nan, dan lokacin abubuwa na jikinta suna canzawa. An fahimta ko? Kamar mai ciki ce, ita ma tana ɗan samun matsala in ta samu ciki. To da ana buƙatar lokacin kai sai ka zama mai hankali, ka san abin da kake. Approach ɗinka ya canza akan yadda suke da. An fahimci wannan ko? To duk wannan yana da kyau mu riƙa fahimtar su mu mazajen. Su ko matan su riƙa controlling, in kin ji kin canza ko kina jin baƙin ciki ko haushi ko mijin ma na baki haushi, sai kawai ki ta azkar, sai ebe maki wannan, sai ki ga ya dawo kina ganin shi normal. An fahimta ko? Yawwa. To kaga sai aka ce, wato fa'tazilun nisa'a fil mahidi, ku gushe ma, ku janye ma mata, Kada ku sadu da su idan suna cikin jinin haila. Kaga wannan yana nuna kenan kada a sadu da su lokacin. Wala taqrabuhun, kada ku kusance su da yin jima'i, amma hatta yatahurna, sai sun yi tsarki. Bisukuni ta, kace yatahurna, wata shi da yatahurna, wal ha a ciki kuma zaka yi idgamin ta'un din fil asli fi ta'i, ashe yaktasilna kenan ba'da inqida'ihi, da sun yi wanka bayan jinin ya warke. Haka kamar yadda yake, wato yadda Allah ya tsara, kaga haka za a yi. In ta yi wanka, to sannan ake je mata. To za mu ji hukunci nan gaba. Kahin ta yi wanka, in ka je mata, me hukuncin? In mun zo wajen hukunce-hukunce na ayayi, insha Allah za mu ambaci wannan. Fa iza tataharna, idan mata sun samu tsarki, fa'tuhunna min haisu amarakumullah, sai ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku, ku zo musu. Ai ka gani, bitajannubihi fil haidi, inda Allah ya ce kar ku je sadda take zidda jinin, to ku je yanzu tunda ta yi tsarki. Wa huwal qubulu, ta gabanta kenan. Wala ta'tadduhu ila ghairihi, kada ku je musu ta baya. Mun yi magana akwai shaidanu, musamman ƴan luwadi, wanda suke auren mata suna je musu ta baya. Mun yi karatu in shekaran jiya ne ko yaushe. To wannan kenan. Inna Allaha yuhibbu, Allah yana son at-tawwabin, masu tuba, wa inna Allaha yusibu wa yukrimu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son, yana girmama masu tuba, kuma sannan yana darata, ya girmama, ya saka da alkhairi ga waɗanda suke tuba gare shi da masu tsarki. Duk Allah yana son su. Ai kaga wa yuhibbul mutatahhirina min al-aqdar, wanda ke tsarki saboda ƙazanta, Allah yana son su. An gane ko? In jinin haida ya zo, a tsarkake, ya gyara. Ga kamar yanzu ga pad nan, sai ma matarka pad, kada ta ce a kawo kuɗin pad, kai ta bala'i. Mu muna neman abincin da za mu ci ma, sai ki dame ni da kuɗin pad, kuɗin pad. To in ba kai ba zai dawo. Dole ka kawo su. Ko so kake ta kwarara haka nan? Haka ba daidai ba ne ba. Mazaje, an tambaye ku, ku kawo kuɗin pad, ku kai. An gane? Yawwa. Aka ce kana ta abinci, a tambaye ka kuɗin pad. Aka wata bugo take ce wanda wai miji ya ce wai wasu suna ta abinci, kawai sai a ce ka kuɗin pad. Na ce je in ya zo ki bugo ki bani shi. Bai kauji da daɗi ba. Allah ya kyauta. Wa yuhibbul mutahhirin min al-aqdari min al-ityan fi ghayri al-mauta, wanda sai su je ma mace inda ba na ya kamata a je ba. Aw mujama'atul hadir, ko kuma akwai wanda ke je ma mai haida su sadu da ita. Al mutatahhirin bil ma'i min al-janabati wal ahdas, ko kuma Allah yana son masu tsarki da ruwa na janaba da kuma in sun yi kashi ko fitsari, duk su wanke su goge. Wa karrahu yuhibbu, yuhibbu da Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, sai kuma ya ce wa yuhibbu, kuma yana son mutatahhirina. Kai ka san wannan ba ƙaramin magana bace. A ce Allah yana son ka, akwai sharhi da za mu ƙara nan gaba sosai. Akwai magana kan wannan yuhibbu, yuhibbu din. Lalata ala ikhtilafi al-mufdi lil mahabbati li takhtalif al muhabba. Wato nan da aka ce Allah yana son masu tsarki, kuma yana son masu tuba, ka yana kuma son masu tsarki. Dan a nuna son daban-daban ne. Ta yiwu ka zama mai tuba kuma mai tsarki, ko? Ta yiwu ka ɗau siffa ɗaya kawai, ga tsarki amma ba ka yawan tuba. To, kaga, kamar yadda Allah yake cewa, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Allah yana son masu kyautatawa. Yuhibbu, mai kyautatawa, Allah yana son shi. Yace, "Walladhina idza fa'alu fahishatan, walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Su muhsinina kenan. Sai ce, "Nisa'ukum," su matanku, "harsul lakum," wurin shibka ce, gonarku ce. Ai mahallu zar'ikumul walad, inda kuke shibka ɗa ne. Su matanku wurin shibka ɗa ne. Shi ma wannan za mu zo mu magana kansa. Kenan yadda ake yin shibka, idan ka zo gona, za ka yi sara, ka saka ɗan masara ko dawa ko? Daga nan sai kumbura, sai ya fito. To haka ɗan adam Allah ya sa mai matarsa ta zama kamar gona ce, kai namiji, inda za ka shifka ɗa, kwatsam sai ka ga ya fito kuma. Sanda za ka dasa shi, ka san sanda yake fitowa? Baka sani ba. Da yawan mutane ba su iya gane cewa yau ne matarsa ta samu ciki, ko? Ba su iya ganewa. Sai dai kawai a waye gari kaga ta canza. Wata ma sanadiyar faɗa za a gane ta samu ciki. Wata kuma sanadiyar kasala da duk abin da ta ci ba daɗi, nan za a gane ta samu. Wata kuma rashin lahiya za ta na duk na ake ganewa. To ku dai fatu harsakum anna shi'tum, ku je ma gonarku ta inda kuke so. In kun ga dama ku zo ta gaba ko ta baya ko ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa, don an ba ku dama. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce anna shi'tum min qiyamin, ko daga tsaye, wa qu'udin, ko daga zanne, wa ja'in, ko a kishingide, wa qibalin, ko kuna fuskantar juna, wa idbarin, ko kun baiwa baya juna. Huwa raddu lima yuqalu fil jahiliya, wannan raddi ne ga abin da ake faɗa lokacin jahiliya, ko kuma liqaul yahudi man ata imra'atahu fi qubuliha min jihati duburiha ja alwaladu ahwal. Su Yahudawa cewa suke yi wanda duk ya je ma matarsa ta gabanta amma ta baya. An gane abin da nake ni? To dan zai zo yana kallon ruduwa. Sai Allah ya ce ƙarya suke, ba haka ba ne ba. Ku dai wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da aiki alkhairi sanda za ku je ma wajen iyalanku. Kamar mutum zai zo wajen mata, zai yi bismillah, idan zai je, in zai yi jima'i zai yi bismillah. Haka nan an kawo ma ita ma sabuwa, akwai addu'a da aka ce ka yi. Duk yana da cikin introduction na cewa ga ka ka zo. Gobe Allah ya kai mu, saboda lokaci yanzu, gobe za mu yi bayanin wanda aka kawo mai sabuwar amarya, me ya kamata ya yi. An gane? Da kuma irin addu'ar da ya kamata ka yi in an kawo ma sabuwar amarya. Ba haka kawai mutum yake zuwa ba. Akwai addu'a a nace, kuma za ka je cikin natsuwa da kwanciyar hankali, da sallar da ya kamata ku duk gobe za mu yi in Allah ya sa muna rai. Wa qaddimu li anfusikum wattaqullah, ku gabatar da kanku ku kuma ji tsoron Allah fi amrihi wa nahyi, cikin abin da Allah ya umarce ku ya hana. Wa alamu annakum mulaquh, ku sani za ku gamu da Allah bil ba'as, tashi alqiyama. Fa yujazikum bi a'malikum, Allah zai saka muku da abin da kuka yi. Wa bashiril mu'minin, kai mu'minai bishara, alladhina taqawhu bil janna, wanda suka ji tsoron Allah za su samu aljanna. Wa idza kana Allahu ya'muru bi taqwahu fi ityani shahawatil mu'min, idan ya zama Allah ya ce ka ji tsoron sa wajen biyan buƙatar ka kai mu'mini, wa fil kayfiyati allati amara biha, kuma ya gaya ma ga yadda ya kamata ka je ma matar. Wa wa'ada bil janna liman ittaqa fi, kuma in ka ji tsoron Allah aljanna za a baka. Kai za ka biya shi buƙatar kuma baka aljanna. Wa amana bihi, ga wanda ya imani da Allah kuma zai samu aljanna. To fa kaifa liman yati ghayra zalika min umuri al-ibadati al-khalisati lahu. To ya zaka ce ga wanda yake yin wasu abubuwa na ibada wanda ba sha'awa bace tashi, kamar sallah, azumi, zakka, hajji, wannan wani abubuwa ne waɗanda kamar za su zama maka kamar tilas, ko ba ka ba ne ba? Eh, imani ke sa kana yi, ko ba ka ba? Ba wai dan biyan buƙata ka ba. Wancan ko kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne ba kai, ai za ka yi, ko ba haka yake ba? Kahiri bai aure dan ya biya buƙatar shi ba yana yi ba? Yawwa. So in muka kalli wannan sai muga cewa Allah yana son mu da rahama, dan komai ya tsara yadda ya kamata a yi. Insha Allah gobe za mu ƙara sharhi kan wannan bayanin da muka yi. Na ga ɗazu ka ɗaga hannu. Eh. Ƙwarai kawai, akwai bokaye mata sosai, akwai bokaye mata sosai ma. Suna nan ma cikin gari, ko nan cikin Katsina akwai su. Bokaye ne mata sosai. Idan ma yanzu Allah ya tsare ma ‘yan bori kaso su ba ta ci sosai. Ai da sai in ce ma duk unguwanni kusan wuri ɗaya ne ba bokanya. Wannan ‘yan borin ai su ne, su ne. To har yanzu akwai bokanya ba. Wata ma za ga ta gagara na cewa ita ‘yar gado ce muguwa. Allah ya kyauta. Akwai su sosai, ƙwarai kau. Allah ya kyauta. Ai kahirci ne ba wanda bai yi.
Kahirci ne, mace ta yi, namiji ya yi, duka kowa na yi. Da akwai wasu wanda ma, wani da ya ce mani ya je wani wuri aka ce ya je wajen wata bokanya, da ya je ta taɓa kanshi, ta ce tashi, ya miƙe, ya ce tun da ta taɓa mai kai, sannan wallahi sai ya zama bai gani sosai, idon shi ya riƙa dim bai gani, a ya hito wurin, sannan kuma tun lokacin jikin shi ke kyarma, kuma abin da aka je nema ba a samu ba. Ka san ranar wanka ba ne ba a ɓoyen cibi. Tunda so yake ba shi addu'o'i ko kuma mai abin nan, sai ya gaya man gaskiya yadda abin ya tabbata. Ya gaya mani gaskiya yadda abin ya gudana, dan ya sa abin da zani. Eh, ya ce wallahi malam, ka ji abin da aka yi. Eh, dan a san yadda za a tasan mu abu. Ya bugu ai. Ya bugu, Allah ya kyauta. Abin da muka karanta dai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Marasa lafiya na gida na asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli ne yau da kullum Allah ka yi mana su. Allah ka zannar da ƙasar mu lafiya, ka zannar da jihar mu lafiya, ka zannar da arewacin ƙasar mu lafiya, ka zannar da mu lafiya, ka zannar da gidaddajin mu lafiya. Duk mai neman mu da wani mugun abu ko wani sharri ko na kusa ko na nesa ko mutum ko aljani ko dabba, Allah ka maida mai abinsa, ka tona masa asiri, ka kare mu daga sharrinsa. Allah, dukkan mu da ke taruwa wannan wuri, Allah ka tara mu cikin aljanna da mu da masu sauraron mu ko ina a cikin duniya. Allah gafarta mana, gafarta mu iyayenmu da kakanninmu da ƴaƴayenmu da matayenmu da ƴan uwanmu da jikokinmu da surukanmu da malamanmu da ɗalibanmu da bayan Allah duk da muka ambata rasuwarsu da yau da can baya, duka Allah ka yi musu rahama, ka ji kansu, ka gafarta musu. Mu kuma idan namu ajalin ya zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.